Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar! Kamar Albani Zaria ya san haka za ta faru tsakanin Amerika da kuma Najeriya. Kun ji wani ɓoyayyen al'amari da ya tona wani asiri a cikin jawabin nan nasa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau ne muka ci karo da wani jawabi da marigayi Albani Zaria ya taɓa yi, inda ya tsokaci akan Amerika da irin ƙulla-ƙullar da suke shiryawa ba tun yanzu ba. Inda wannan jawabin nasa da ya yi, kai ka ce yau ya yi wannan maganar saboda sanin halin da ake ciki yanzu. Idan ba ku manta ba, kun san irin dambartuwar da ta taso tsakanin Amerika da kuma Najeriya, inda shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya aiko masu da zazzafan saƙo kan cewar zai kawo hari ƙasar ta Najeriya saboda kisan da ake yi wa Kiristoci a Najeriya. Inda abin ya zama abin raha da barkwanci ga wasu 'yan Najeriyan, duk da cewar wasu sun fahimci illar da Donald Trump yake da shi. Inda suke buƙatar da a saka ƙasa a addu'a, domin kuwa akwai gagarumar matsala. Ga kuma tsokacin da Albani ya taɓa yi wanda muka ci karo da shi ɗin, kai ka ce yanzu ya wannan jawabin. Ga tsokacin nasa, ku saurara.
Who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue ɗin yana representing kogin Atlantic ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000 a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji, ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta, kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce. Tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Al Jazeera da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi, yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya buƙatarsu. Ko kun fahimta jama'a? Haka abubuwan suke. Gashi nan yanzu da sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu da malamanmu na ƙungiyoyin ahli sunna da na ɗariƙu ake amfani yanzu wajen yaɗa allurar rigakafi. Idan aka gama kuma da su, shikenan sai a dawo a juyo kansu a yi musu wani sharrin. Shikenan, don me? Don yanzu su daina sa rai daloli da Bill Gates ke shigowa yana kawo musu ya daina kawowa. To wannan shine yanzu abin da America take yi. Yanzu America ko ina sai ta ce, a dan me za a bar su wani su yi ƙarfi? To in suka yi ƙarfi suka kawo mana hari fa? Na haka sai su ce dole ne gwamnatin wannan wuri ta yaƙe su ko ta ba da izini ita America ta zo ta yaƙe su. To idan irin haka ta faru, dole ne musulmi su tattara ƙarfin su wuri guda su kwantar da kafirar ƙasa irin America. Wannan shine daidai jama'a, kuma ku faɗa haka ko ina a bayyane, a kira ku da kowane irin suna, amma dai sunanku a wurin Allah al-muslimuna Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Tun a addinan da sunanku musulmi, a wannan addinin ma sunanku musulmi. Saboda haka Annabi da ya dawo ya tare Madina, America zamanin shi ita ce ƙasar Makka da ainihin kafiran ƙasar Makka. Sai suka ce ba zai yiwu ba. Yahudawa suka ce ba zai yiwu ba, to ya za a yi? Mun kawo tarihin anan a cikin karatun fiqh sira. Suka ce sai a haɗa kai gaba ɗaya a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shikenan suka zo suka yi wa Annabi ghazwatul Ahzab. To tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga cewa mutanen nan abin nasu da gaske suke, shikenan sai musu baki. Ya ce to daga bana wallahi sai dai mu yaƙe su, amma ba dai su yaƙe ba, sai dai mu kai musu hari, ba dai su kai mana hari ba. Annabi ya rinka bin su gari gari yana bubbugewa. Na ƙarshen su da ya buge su ne Hawa Zinawa. Kangararru ne, shedanu ne, da Annabi ya buge su sai kowane kafiri ya ji tsoro. Shikenan aka je aka ƙarasa tattake mutanen garin Makka. Shikenan Annabi ya zama shine yake da ƙarfi. Wannan ya faru ne ƙarshen shekara ta 8 ta hijira. Shikenan kafirai suka yi ta zuwa suna mubaya ga Annabi. Wannan shekara aka sanya mata amal wufud, shekarar ziyara, shekarar baƙi. Annabi ya yi ta yin baƙi, sarakuna, fastoci, reverend fathers, coci guda, coci gari guda, kafirai gari guda, anguwa guda, suka yi ta zuwa wurin manzon Allah ba dare ba rana, safe da yamma, ko da yaushe aka yi ta zuwa ana musulunta. Ita ce isharar laye.
Akwai munafunci a cikin abin nan. Sannan akwai fa'idoji waɗanda waɗannan mutane suke samu, maƙiya daga cikin maƙiyanmu. Akwai fa'idoji da jami'an tsaro sukan samu a ƙarƙashin waɗannan abubuwa. Dole ne a fuskanci wannan haƙiƙar. September 11th da aka ce America under attack, Pentagon on fire. Da muka bincika tun lokacin nan ne muku lacca na ce ƙarya ne, ba su Usama suka kai harin nan ba, har wasu suka rinka doubting ɗin magana ta. A lokacin akwai malaminmu, injiniya ne, ba Amerika ne, ba musulmi ba ne, ne mishi maganar. Na ce mishi ban yadda cewa September 11th attack, Twins attack da aka yi a ainihin America, ban yadda cewa su Usama ba ne. Sai ce don me za ka faɗa haka? Da na kawo mishi hujja sai ya ce ba mamaki. Ya ce saboda barin gaya maka, duk munafunci ya ƙare a kan mu Amerikawa. Ya ce saboda Amerikawa guda uku za su iya haɗuwa su yi mugun abu. Idan suka gane na ɗayansu na kus ya fara rauni, sai su kashe shi. Biyun nan suna nan suna rayuwa, idan ɗaya ya fahimci ɗaya zai kauce, shi ma sai kashe shi. Shi sai ya rayu shi kaɗai, in ya tsufa sai ya zauna, sai ya rubuta littafi, sai ya fito ya faɗi gaskiya abin da ya faru. Wannan malami na ne a nan jami'ar kimiyya da fasaha ta Yola, bature ne ba Amerika, muka zauna muka yi wannan hirar. Ku dubi wani littafi nan abin mamaki, ba Yahude ne rubuta shi, mai suna John Esposito, ba Yahude ne rubuta shi, ba Amerika. Gashi cewa yake "Unholy War", yaƙin da ba shi da tsarki, terror in the name of Islam, ta'addanci ne ake yi wa musulmi amma da sunan ana yakar musulunci. Ba Yahude ne, gashi ya tona asirin duk waɗannan yaƙoƙin da ake, har irin wannan buga bama-baman da ake yi. Gashi ka nemi wannan littafin, yana nan free akan intanet, kuma za ka iya samun shi. In kuma kana son siyan shi, tafi ainihin wato Da'awa Kwana tana nan a nan.
Yaushe duniya za ta tashi, ba wanda ya sai gano. Ba a gano wasan da duniyar ta fara bare ma a sanin za ta tashi. Duk yanzu jawabin da ake, yaushe duniya ta fara, ba wanda zai ma jawabi. Amma Qur'ani kaɗai zai gaya maka cewa ga saddawa duniya ta fara, amma a gaya maka shekarun da duniya ta yi, ba wanda ya sai gaya maka wannan. Bare a gaya maka ma shi yaushe za a tashi. To sadda ma ta fara shekara nawa ne, ba wanda zai gaya maka. To yaushe kuma za ta tashi? A'a, wannan ilimi ne da ya shafi Allah. Wa yunazzilul gaisa, kuma Allah shi yake saukar da ruwan sama. Sanin kuma saukar da ilimin ruwan sama Allah kaɗai ya sani. Yanzu ba ruwa ya fara daukewa ba, to ya sanar maka za ka ƙara yi ko ba za ka ƙara yi ba? Allah kaɗai ya san kayan shi. Wata rana kawai ana zaune kawai sai ka ji ruwa ya sauko, ba hadari ba komai. Ko da Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsuduhu fis sama, ko arsala riyaha fayabsuduhu fis sama kaifa yasha. Allah yake turo iska, ba ita ce sababin ba.
To saboda Allah ya nuna maka shi Allah ne, ya ce dalilin turo iska ne yake samar da ruwan sama. Idan iska ta zo sai ta kaɗa giragirai, wa tusiru sahaban fa yabsuduhu fi sama, sai ta watsa shi a sama, fa yaj'aluhu kisafan, sai Allah ya sanya shi ya zama dunkule dunkule. Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min khilali, daga nan sai kaga ruwan sama na sakkowa. Ana nan kuma wata rana sai kaga ba hadarin, ba iskan, ba komai, sai ruwa ya sauko. Yanzu me yake nuna maka? Allah yana iya yin haka ko ba wancan din, dan ya nuna maka girman Allah subhanahu wataala. Wa ya'lam ma fil arham, haka abin da ke cikin mahaifan mace ba wanda ya sani sai Allah. Ba ana nufin mace ko namiji ba, duk da akwai wanda suka yi wannan fasara, amma yana iya ɗaukan haka. Amma asalin abin da ake so ka gane shine abin da ke cikin mahaifa, dan da aka Allah ya halitta ba wanda ya san me ke tafa da shi, ba wanda ya san arzikin da ya rago sai Allah. Ba wanda ya san kwana nawa zai a duniya, wata nawa ne, shekara nawa ne, ba wanda ya sani. Ba wanda ya san wani irin aiki zai yi. Wannan wani ilimi ne da Allah ya taske wa kansa sanin waye a cikin mahaifiyar. An fahimta? Sai ya ce wa mata da nafsin ma za ta kasibu gada. Haka nan zai bata san me zai faru da ita gobe ko me za ta yi gobe. Kowa fa gauniya yake yana lalabi, amma ba abin da ka shirya daban, abin da Allah yake shirya maka daban. Haka kana iya ganin mutum ya tashi ya ce shi aikin dan sanda zai yi, shikenan sai ya zama malami a ba malamin imamin juma'a. Allah ya tsara mashi abin da zai yi. Haka abin da ka tsara daban, abin da ya tsara maka daban. Wani zai tashi yana marmari ya zama lecturer, kawai sai ya same shi a soja. Ya to kaga da kaza ne. Ga Malam Muhammad CP, kaga dan sanda ne, ga yana ya kama da ziyara. DSP ga nan, kaga malamin addini ne, amma kuma kaga dan sanda ya zama. Kuma malami ne fa da kake ganin shi. Eh, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san Larabci. To ka daina ganin shi a dan sanda. Ya shi ne ya kama da ziyara kwanaki, ya kama da ziyara na masallacin macen, to yau ma gashi Allah ya kawo shi nan. So gashi ne ya ce to shi malami lokacin da yake harkan ilimin karatun addini, ya ce harkokin karatu suka sani kawai, bai taɓa tsammanin zai zama ɗan sanda. To gashi nan ɗan sanda ne. Allah ya rubuta ya ce nan zai tafi. DSP ya muna maka barka da zuwa. Kuna nan kuna fama da yan duniya.
To wannan kenan. Kun dai ji irin jawabin da marigayi Albani Zaria ya yi, wanda kai ka ce yanzu ya yi wannan jawabin. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan Albani Zaria. Allah kuma ya sa ƙasarmu ta Najeriya ta zauna lafiya. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.